Assalamu alaikum, mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban labarin littafin Cin Amanar Ruhi, babi na 13. Muka dawo gida ni da Anwar muna addu'ar Allah ya sa sakamakon ya kasance kyakkyawa a gare mu. Na ci gaba da ƙarfafa zuciyata da yawaita addu'a, shi ma Anwar yana yin addu'a sosai, kuma abokansa ma suna yi mana addu'a da fatan alkhairi. Duk lokacin da na samu kaina a cikin rauni ko damuwa, Asiya ce gwana wajen bani shawarwari da kwantar min da hankali, ko mahaifiyata bata san damuwa ta yadda Asiya ta sani ba. A hakikanin gaskiya Asiya ta zama wani ɓangare na jikina. A wannan tsakanin na sati 2 soyayya ta da Anwar kamar an ƙara haɓaka ta, kulawa sosai yake bani kamar ya cinye ni, ririta ne yake tamkar ya haɗiye ni. Kuma ina tausaya masa game da kaddararsa a rayuwa, duk da ina ta addu'ar Allah ya sauya ta zuwa kyakkyawar kaddara. Kwana 2 ya rage mu koma wajen Dr. Maude. Muna zaune a falo ni da Anwar muna ta hirar mu, kaina kwance bisa cinyoyinsa yana wasa da gashin kaina. Asiya ta yi sallama ta shigo, hannayenta ɗauke da dambun nama da lemon abarba. Tana shigowa na yi ƙoƙarin miƙewa daga cinyar Anwar, amma ya hana ni, ya ƙara mayar da ni yana wani kankane ni da runguma ta kamar ya maida ni cikinsa. Kirikiri ya hana ni miƙewa daga jikinsa, sai wani yawo yake da hannunsa a jikina. Rashin auren sai na ji gaba ɗaya ban ji daɗin hakan ba, saboda idanun Asiya kunyarta nake ji da tausayinta akan rashin aurenta. Na san za ta ji rauni a zuciyarta idan tana ganin yawan soyayyen da Anwar yake nuna min. Zuciya ba ta daga shi, tilas wata rana ta yi sha'awar ita ma ta ganta a wannan yanayin. Kanta a sunkuye ta gaida Anwar wanda gaba ɗaya hankalinsa yana kaina, ta ajiye kayan hannunta ta juya simi-simi ta bar falon. Tana ficewa na ƙwace jikina da hanzari ina ɓata fuska, da sauri ya ƙara kamo ni jikinsa yana riƙe ni sosai ya ce, kin san in dai ina tare da ke baki da wajen zama sai jikina. Ba zan yarda kina Kano ina Abuja ba. Na ɗan turo baki gaba, ya sa hannu yana wasa da lips ɗina yana zagayewa idanuna cikin nasa, na fara magana cikin shagwaɓa. Ka dinga rage wani abin yallaɓai na, ko don idanun Asiya, wallahi ba ƙaramin tausayin wannan baiwar Allah nake ba. Yi min wani irin kallo yana ƙara haɗa ni da jikinsa ya ce, kawai saboda Asiya sai na haƙura da kasancewa tare da ke? Gaskiya ba zan iya ba Halima na, kin san dai ni ba mazauni ba ne kowane lokaci nake samun sakewa tare da ke ba. Tilas duk lokacin da nake tare da ke ki kasance a jikina madam ɗina. Asiya kuma da kike cewa kina tausayin ta, menene dalilin da yasa kike tausayin mata? Menene dalilin da yasa kike tausaya mata? Ina tausayin ta ne saboda rashin aure da bata samu ba. Menene illar Asiya da maza suka kita? Yallaɓai, Asiya tana da kyau, tana da hankali, tana da ilimi, ga natsuwa da biyayya. Menene aibin Asiya ne? Me ta rasa wanda maza suke gudunta? Na ambata fuskar ta cike da jimami. Ya riƙo hannuna yana murzawa. Ya amsa, asali asali shine abin da Asiya ta rasa Halima. Na dukar da kaina ƙasa, zuciyata babu daɗi. Ya dago haɓata da hannayensa ya ƙura min idanu, sannan ya sakar min murmushinsa mai tafiya da ruhi na ya ce, ki daina yawan damuwa akan lamarin Asiya, kowa na duniya da irin ƙaddararsa, idan Allah ya rubuta za ta yi aure za ta yi fa. Har nawa ma Asiyar take da kike wannan damuwar? Dududu nawa shekarunta suke? Idanuna a cikin nasa ina jujjuya su na ce, haka ne yallaɓai na, amma da na so ka yi min wata alfarma fa. Ya hure min idanuna yana murmushi ce, wace alfarma kenan? Yana direwa na amsa ina shishsheka saboda iskar bakinsa da ta sa ni jin wani irin a fuskata da idanuna. A cikin su Adam Muktar, Dini A da Dini B, me zai hana mu ɗauki guda ɗaya mu haɗa shi da Asiya? Ina ganin idan muka ƙulla soyayya a tsakaninsu za ta kausa ga auren juna, kuma za mu samu lada akan hakan. Ya girgiza kai, murmushi bai bar kyakkyawar fuskarsa ba, ya ce, ko da yaushe suna zuwa gidan nan suna ganin Asiya, tunda kika ga ba su taɓa nuna mata alamun soyayya ba to ba su son ta a ransu. Ba zan saka su tilas su yi abin da ransu baya so ba. Ina tabbatar miki ba kowane a cikin su yana da budurwarsa da yake so. Ni dai abin da nake so da ke kawai ki ci gaba da yi wa Asiya addu'a. Ni ma zan taya ki. Kina nan zaki ji mijin Asiya ya fito wanda baki taba zaton za ta samu kamar sa ba insha Allah. Ne murmushi ina ƙara kwanciya a jikinsa na ce, Allah ya tabbatar da hakan, zan yi murna sosai fa. Ya shafa kaina yana ɗago ni daga jikinsa ya ce, kina ta zancen Asiya kin manta da yunwar da nake ji ko? Ki tashi ki bani dambun naman kin ji. Na tashi ina ƙirƙira dariya na ce, ko tauna maka kace na yi zan yi mijina. Ya wani langaba kai kamar yaro yana min wani kallo ya ce, zan so hakan ko Halima. Washe gari da safe muna breakfast aka kira Anwar a waya. Tunda ya kammala wayar na ga yana ta ɓata rai, sai na ajiye spoon ɗin hannuna na matsa gare shi. Ina tambayar sa dalilin fushinsa. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce min, wallahi na manta gaba ɗaya, ashe gobe za mu fara aikin wani fim mai suna Sanadin Hoto. Kuma za mu fara ɗaukar fim ɗin ne a Abuja, za mu yi kusan kwana 5 a can, shine aka kira ni a tuna min zuwa anjima za mu tafi Abuja.
Na yi murmushi na kamo hannunsa na ce, to menene abin damuwar a nan? Abin da aka saba ne fa, ba yau faru ba kuma ba yau ƙaru ba. Ya marairaice min ya ce, ba na son ina tare da ke cikin nishaɗi wani abu ya gifta da zai raba tsakaninmu. Wallahi duk sanda nake wa sana'ata zan iya barin ta akan ki Halima. Domin tana kawo cikas a lamarina ni da ke. Gashi gobe za mu koma asibiti karɓo sakamakon mu, ya za a yi kenan? Na ƙara murmushi muna kallon junanmu na ce, idan kana faɗa min yadda suna ya ɗaukaka a zuciyarka ina jin kamar duka matan duniya rakiya suka yi min. Yadda ba ka son rabuwa da ni, ma ba na son na buɗe idanuna na ga baka kusa da ni. Amma hakan ba zai sa ka bar sana'ar da kake matuƙar ƙauna da ni ba. Ka tsaya ka mori lokacin ka tun da duniyar tana yi da kai kafin ta ajiye yayin ka ta ɗauko wani. Ka san rayuwar juyi juyi ce fa. Na ɗan yi shiru ina murza yatsunsa a hannuna kafin na ci gaba. Maganar zuwa asibiti gobe kuma ba wata damuwa ba ce, ko babu kai zan je asibiti domin karɓo result ɗin. Ya girgiza kai yana ɗago ni daga kujerar da nake zuwa kan cinyarsa sannan ya ce, ba za ki tafi ke kaɗai ba, ina tunanin zan wa Hayatu Dini magana sai ya kai ki ko kuma Adam tunda ta hanyar sa muka haɗu da Dr. Maude ɗin. Na sa kaina a kafaɗarsa na kwantar na ce, haka ne, to Allah ya kai mu goben lafiya, yanzu mu je na fara yi maka shirin tafiyar ko? Ya amsa sannan ya miƙe ina rungume a ɓarin jikinsa muka nufi ɗakin mu. Daren ranar ma na raya shi da ibada duk a ƙoƙari na na Allah karɓa addu'a ta ya sa in ji alkhairi gobe. Bacci na ya kasance kalilan a ranar. Ga matuƙar kewar mijina da ke murƙurƙusa ta duk da ba a cikakken awa ɗaya sai ya kira ni ya cika ni da zantuttukan ƙauna da soyayya masu tsuma zuciya. Karfe 10 na safiya kuwa Hayatuddin da Shamsuddin suka bayyana a gidan Asiya ta ba su abin karyawa suka zauna suka ci suka yi kat. Na tambayi su Adam da Muktar Dini ya ce min Muktar baya nan yayi tafiya, shi kuwa Adam baya jin daɗi yana zazzaɓi shi yasa bai samu zuwa ba. Na yi masa fatan samun sauƙi sannan na jira su suka kammala maka wuce. Zuciyata na ta bugawa kamar ta faso na amma addu'a nake ta zambaɗawa a mota. Ban sare ba ko a safiyar na samu daddaɗan maganganu daga bakin Asiya na kwantar da hankali da lallashi da kyautata zato. Ni kaɗai Dr. Maude ya ba wa izinin ganin sa ya ce su Hayatuddin su tsaya su jira ni na fito. Na kalle shi suka kalle ni har za su yi musu na girgiza musu kai sai kawai suka haƙura suka zauna receptions. Dr. Maude ya jima yana kallo na ina zaune kan kujerar da ke fuskantar sa kafin ya cire gilas ɗin idon sai ya sauke numfashi sannan cikin wata irin murya ya ce min akwai matsala. To mai saurare bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.